محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da ƙara haɗuwa cikin wannan halƙoƙi namu wanda muke tattauna sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗabi'a da kuma halayya. Za ka halka mu ta ƙarshe mun yi magana kan lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son a kira mutum da mafi kyawun sunayen shi. Da ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana so sosai ya ji an kira mutum da mafi kyawun sunayen shi. Za kar ka yadda a canja maka sunan da mahaifinka suka sa maka. Sun sa maka Ahmad, Muhammad, Mubarak, sun sa maka Mujahid, kar ka yadda a canja maka wannan suna. Lallai ka sani haka yana da tasiri sosai a cikin rayuwarka. Allah muke roƙo ya ratar da mu duniya da lahira. Daga cikin ababen da manzo Allah ya hana wannan al'umma wanda suna cikin ɗabi'u na banza marasa kyau, manzo Allah ya hana mutum ya zo ya zauna a tsakanin mutum biyu. Mutum biyu suna zaune, ka zo ka zauna a tsakiyarsu, manzo Allah ya hana har sai ka nemi izinin su. In ba su baka izini ba, ka yi ƙoƙari ka koma gefe ka zauna a wani gefe da daban. Lallai wannan yana cikin ɗabi'a mai kyau. Sannan kuma ka zo ka zauna a cikin mutane ba tare sun baka izini ba, wannan ɗabi'a ce mara kyau. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya karantar da wannan al'umma musamman 'yan kasuwa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan manzon Allah ya umarci 'yan kasuwa su kasance masu gaskiya. Wata rana manzon Allah yake cewa 'yan kasuwa, inna tujara, lallai 'yan kasuwa, yub'asuna yawmal qiyamati, za a ta da su ranar tashin alƙiyama, fujjara, suna fajirai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka manzo Allah ke cewa 'yan kasuwa za a ta da su suna fajirai, sai dai wanda ya ji tsoron Allah wajen kasuwancin shi, sannan kuma yayi wa Allah biyayya, yayi gaskiya wajen kasuwancin shi. Daga cikin ɗabi'un da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da wannan al'umma siffata da shi, shine manzon Allah ya kwaɗaitar da wannan al'umma akan siffata da gaskiya, siffa ta gaskiya. Sannan manzon Allah ya hana mu siffata da siffa ta ƙarya. Da ka da mutumin da ya kasance ya riƙe gaskiya, tabbas Allah subhanahu wataala zai kawo mai agaji, sannan Allah ya taimake shi. Idan ka karanta siffofin, idan ka karanta labarin wa'annan mutane guda uku wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da aka kaurace musu a lokacin da su je yaƙin Tabuka, wasu Ka'ab ibn Malik da sauransu. Da ka ƙarshe kaga Allah subhanahu wataala bayan sun yi haƙuri sun faɗa wa manzon Allah gaskiya, sai Allah ya saukar da aya yana yaba su, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda ku imani da Allah, mu ji tsoron Allah, sannan kuma mu kasance cikin masu gaskiya, in ji Allah subhanahu wataala. Manzon mai ke cewa alaikum bis-sidiq, ina umarta ku da kwance cikin masu gaskiya, ina horon ku ku kasance cikin masu gaskiya. Manzo Allah ke cewa lalle ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga yi wa Allah biyayya, sannan kuma yi wa Allah biyayya yana shiryar da mutum zuwa ga aljanna, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan manzo Allah ke cewa mutum bai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan faɗin gaskiya har sai an rubuta shi mai gaskiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan manzo Allah ke cewa na hane ku da ƙarya, lallai ita ƙarya tana shiryar da mutum zuwa ga fajirci, sannan shi ko fajirci yana shiryar da mutum zuwa ga wuta. Sannan manzo Allah ke cewa mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana shararawa mutane ƙarya a cikin maganganun da yake yi, face an rubuta shi fajiri a wajen Allah, maƙaryaci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Daga cikin ɗabi'un da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wannan al'umma su tabbata da shi shine manzon Allah ya hana mu kabilanci. Mana mu 'yan kabila kaza ne ko 'yan kabila kaza, wannan ta asubanci manzon Allah ya hana haka. Bal manzon Allah ya umarni ne da mu riko da igiya guda ɗaya, igiyar musulunci, mu kasance dukkan mu jama'a ce guda ɗaya, sai ya kasance mu tafi tare mu tsira tare. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi wa shugabannin mu biyayya, kada ya kasance mu ta saba musu. Manzon Allah ke cewa duk mutumin da ya kasance ya sake ya fita daga yi wa shugabannin shi biyayya, sannan kuma ya rabu da jama'ar musulmi, to lallai in ya mutu akan haka ya mutu jahiliya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah ke cewa duk mutumin da ya yaƙi a ƙarƙashin tuta ta ƙabilanci, to lallai wannan bawan Allah shi ma dai ya yi mutuwa ta jahiliya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana zo ana yaƙi na ƙabilanci, ka shiga ai mu 'yan jama'a kaza ne, ka je ka yi wannan, ka mutu irin wannan abu, wallahi to mutum ya tare bai na fari a gaban Allah subhanahu wataala. Wanki muke roƙo ya da mu duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika Abi Musa al-Ash'ari da Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhum, Allah ya tare su, ya aika su garin Yaman. Daga cikin ababen da manzon Allah ya faɗa musu, idan kuka je garin Yaman dan kiran mutane zuwa ga addinin Allah, manzon Allah ya ku sauƙaƙa, ku sauƙaƙa, kar ku tsananta wa mutane, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ku ringa wa mutane bishara, kar ku ringa korarsu daga addinin Allah subhanahu wataala. Sannan idan kuka je garin Yaman, ku kasance ku biyun nan masoya juna ne, ya kasance kowa yana yi wa ɗan uwan shi biyayya, kar ya kasance ku ringa saɓani a tsakanin ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa wannan al'umma yake cewa lallai mu ji mu yi biyayya, mu ji mu yi biyayya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya kasance shugabanmu wani bawa ne wanda ya kasance yana da gabbai wanda suke yankaku, mana ta kila yana da kafa ɗaya ko yana da hannu ɗaya, kuma ya biyayya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisin Wa'il ibn Hujr, manzon Allah yake cewa lallai akwai lokacin da ya kasance kuna da wasu shugabanni wanda suna hana ku haƙƙinku, sannan kuma suna tambayan ku, ku ba su haƙƙinsu. Manzon Allah sai ya ce a fito a yi zanga-zanga a lokacin, ce a'a, kar ku yi haka. Manzon Allah ya ce zanga-zanga ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ka ku sani lallai nauyin da suka ɗauka na da su muku adalci, da su lura da rayuwarku da dukkan ababen da yake na more rayuwarku, ku sani yana kansu. Sannan ku kuma abin da yake kanku shine da ku shugabannin ku biyayya. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai tambaye ku haƙƙin ku da ya kasance yake kan shugabannin ku ba, da ka shugabannin ku su rasa amsa wannan tambaya, amma ku amsa ku shine Allah ya tambaye ku shin kun musu biyayya ko kun musu biyayya. To la shakka ya kasance al'umma su ƙara nutsuwa sosai wajen bin shugaban da ya kasance an musu biyayya cikin abin da yake yi wa Allah biyayya ne, ba saba Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga haske, za mu ga buɗe a cikin rayuwarmu. Amma duk lokacin da kasance al'umma suka ɗau hanya ta cewa mu fito kawai musu zanga-zanga, to lallai tabbas za mu ɗau hanya da ba za ta isar da mu zuwa ga wanda muke so ba. Ubangiji muke roƙo ya datar da mu duniya da lahira, ya ba mu ikon gyarawa tun ka mutuwa ta riske mu. Yana cikin umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke cewa duk mutumin da ya yi wa manzon Allah biyayya, to ya yi wa Allah biyayya ne. Duk mutumin da ya yi wa manzon Allah biyayya, ya yi wa Allah biyayya ne. Haka manzon Allah ke cewa duk mutumin da ya saba wa manzon Allah, to ya saba Allah subhanahu wataala ne. Sannan manzon Allah ke cewa duk wanda ya yi wa shugaban shi biyayya, to lallai ya yi wa manzon Allah da Allah biyayya ne. Amma da mutum da kan ce ya saba shugaban shi, to ya saba wa Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji muke roƙo ta da mu duniya da lahira. A wani hadisi manzon Allah ke cewa shugaba wata garkuwa ce wanda ake yaƙi a bayan shi, sannan kuma yana kasancewa garkuwa ne ga al'umma. Duk lokacin da al'umma suka ce suna da shugaba, lallai suna da wani garkuwa. Ko da wani shugaba ya kasance ba fasiki ne, wallahi garkuwa ne gare ku. Akwai ababen da in ya zo saboda shi za ka ga Allah sa ya tunkure muku wannan abu, a tare shi ba za ta taɓa ku ba. A wani lokacin da kasance yuyuyu ba ku da shugaba, to lallai kuna gab da ya kasance a ci nasara kanku. Allah muke roƙo ya da mu duniya da lahira. Yana cikin kamalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya koyar da wannan al'umma tsari har a wajen sallah. Manzon Allah ya kasance idan aka zo sallah, aka zo sahu, manzon Allah yana cewa sahabbai istawu, ku daidaita sahunku, wala takhtalifu, kar ku saba, fatakhtalifa qulubukum, sai kasance Zuciyoyinku su samu saɓani, ya kasance ku sassaba. Allah muke roƙo da mu duniya da lahira. Allah muke roƙo ya ba mu ikon aiki da wannan muka ji, ya kasance mai koyi da wannan annabi namu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muke roƙo ya haɗa mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sa mu cikin al'umma da manzon Allah da ke ta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
في الفعل والمقال، يا درة مصونة في غاية الجمال. أحبتي الصغار، يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار. أحبتي الصغار، يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار.
صلى الله عليه وسلم.